Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
A yayin da ɗan takarar shugabancin ƙasar nan na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya ce idan har ya samu nasarar zama shugaba, zai biya ƙungiyar ASUU dukkanin kuɗaɗe da take bin gwamnati. Gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike ya ce bai ga dalilin da zai sa 2023 a sake zaɓar Bafulatani kuma ɗan Arewa a matsayin shugaba ba. Fadar shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ta musanta zargin da ɗan majalisar tarayya Gudaji Kazaure ya yi akan batan wasu makudan kuɗaɗe tiriliyan 89 na cajin stamp duty da bankuna ke yi wa jama'a, da cewa wasu ƙusoshin gwamnati ne suka wawure su. Shugaban hukumar ilimin bai ɗaya ta jihar Kano Subaib Ɗanlami Hayo ya ce da za a ara masa damar hawa kujerar gwamna ta awa guda tak, da sai ya rushe dukkanin gine-ginen shagunan da aka yi a filayen makarantun jihar nan. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan Uwarano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. Da alama wata sabuwar ƙura na neman turniƙewa a tsakanin wasu ƙusoshin gwamnatin tarayyar Najeriya da kuma wasu mambobin majalisar wakilai ta tarayya kan batun wani kwamitin bincike da aka ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kafa, kuma ya ɗora wa ɗaya daga cikin wakilai na majalisar alhakin jagorantarsa, wato Honorable Muhammadu Gudaji Kazaure. Kwamitin dai, a cewar Honorable Gudaji, bayan shugaban ƙasa ya kafa su, ya ba su ƙarfin iko na yin aiki ba sani ba sabo, kuma a cewarsa shugaban ƙasa ya umarce su kada su yi aiki da kowa, musamman ma waɗanda suke kallon barna ba su gyara ba ko kuma waɗanda suke cikin waɗanda ake zargi. Akan makasudin kafuwar kwamitin kenan, wato binciko yadda aka yi da kuɗaɗen da bankuna ke cazar jama'a na ajiyar kuɗi ko cirewa da ake kira stamp duty charges, tunda ana zargin wasu sun wawure ko kuma suna shirin karkatar da akalarsu. Cikin wata tattaunawa da sashen Hausa na BBC ya yi da Gudaji a ƙarshen makon jiya, ya ce dole ma a samu akasi a wannan aiki nasu, tunda kusan dukkanin masu ƙarfin iko da tasirin faɗa a ji a harkar kuɗi da shari'a a ƙunshin gwamnatin tarayya cikin su ya ɗuri ruwa da fara wannan bincike na maƙudan kuɗaɗe da suka tasan ma sama da naira miliyan dubu sau dubu 89.
Shi gwamnan babban banki hankalinsa ya tashi da na fara wannan bincike, sannan shi ma alƙalin alƙalai na ƙasa ya tada hankalinsa sosai. Attorney General, minista na shari'a, shi ma ya tada hankalinsa sosai, kuma yana daga cikin wanda suka yaƙe mu aka rubuta takarda domin a dakatar da wannan bincike.
Ta yaya kuka san su suka yaƙe ku?
Saboda mun ga memo da ya rubuta da kuma abin da SGF ya rubuta zuwa gurin shugaban ƙasa cewar a dakatar da mu, ni dan majalisa ne, bai kamata ina bincike ba. Sannan shi ciyaman na kwamitin agent na federal government ne, yana da interest akan stamp duty, in an gama za a biya shi, so ya saba doka ya zama ciyaman.
Tunda shugaban ƙasa ne ya naɗa ku, me zai hana ka je kai masa bayanin halin da ake ciki?
Shugaban ƙasa ya gaya min duk sati in dinga zuwa ina gaya mai abin da ake ciki har zuwa ƙarshen wannan aikin namu. Mun yi kwana 30, na rubuta report, zan je in faɗa wa shugaban ƙasa. Na kirawo protocol a mun booking in ga shugaban ƙasa. Protocol ya ce ba zan ga shugaban ƙasa ba. Ya isa haka. Lokacin da shugaban ƙasa ya bamu wannan kwamiti, ya ce kada mu aiki da kowa, domin dukka suna nan wannan badakala ta faru ba su yi magani ba, kuma ba su je sun gaya mai ba, kuma ya yi mana gargaɗi ma kada mu yi magana da kowa sai shugaban SS.
Yanzu da wani sanyi haka da gwiwa ka ta yi?
Babu abin da gwiwa ta sanyi, illa ma ina kallon wannan lokaci ne da shugaban kasa zai kira ni ya sa in kama CBN gwamna in kulle, sannan wasu da suke mai zagon kasa a cikin gwamnatinsa masu manyan mukamai su ma duk in cire su in bincike su.
To amma bayan fitar wannan tattaunawa sai fadar shugaban ƙasa ta mayar da martani, inda ta bakin kakakin shugaban ƙasa Malam Garba Shehu, fadar ta ce kalaman na Gudaji sun yi hannun riga da gaskiyar magana ko halin da ake ciki kan wannan al'amari. Yana mai cewa kwamitin ma da Gudaji ke cewa an kafa tuntuni an daɗe da rushe shi da umarnin shugaban ƙasa, tare da kafa sabo da zai yi wannan aiki tun a 2020, wanda ke ƙarƙashin jagorancin babban lauyan gwamnatin tarayya kuma ministan shari'a Abubakar Malami San. Domin a Cewar Garba Shehu, ya saba wa doka mamba na majalisar dokoki ya zama sakatare na wani kwamiti a ɓangaren zartarwa. Bugu da ƙari, Garba Shehu ya ce kuɗaɗen da Gudaji ke magana a kansu ya saba da hankalin dukkanin wani mai zuzzurfan ilimi akan tsarin tasarrafi da kuɗaɗen gwamnati, domin gaba ɗaya ma a fagen harƙallar kuɗaɗen ƙasar da dukkanin bankuna da ake da su bai haura tiriliyan 50 ba, ballantana a fara maganar irin waɗancan maƙudan kuɗaɗe da ɗan majalisa Gudaji yake magana a kansu. Wancan kwamiti na su ministan shari'a yana nan yana aikinsa bai kammala ba, kuma babu wata matsala game da kuɗaɗen na stamp duty, don haka zuwa yanzu babu wani abin zargi kan samun waɗannan kuɗaɗe da sarrafa su ta kowace fuska. A cewar Garba Shehu, ko da a batun hana Gudajen ganin shugaban ƙasa domin kada ya fallasa abin da kwamitin sai ya fara bankaɗowa, Garba Shehu ya ce wannan ma wani batu ne mai kama da shifcin gizo, domin Gudaji abokin shugaban ƙasa ne, kuma babu wanda zai hana shi ganinsa a kowane lokaci. Ya gan shi a baya babu adadi, kuma yanzu ma idan yana son ganinsa ƙofa a buɗe take. Wannan dai wani sabon al'amari ne da ya ƙara ƙarfafa zargin wani rukuni na jama'ar ƙasa kan batun fallasa wasu daga cikin ƙusoshin gwamnatin Najeriya waɗanda ke yi wa yaƙi da cin hanci da rashawa zagon ƙasa. Amma kuma a gefe guda ta yiwu abin da Gudajen ya faɗa akwai ƙarin gishiri ko kuma wani abu mai kama da haka, kamar yadda Garba Shehun ke faɗi, tunda Bahaushe ya ce da mai kama ake yin kota. Sai dai kuma babu rami, anya a ce hankali da rami. Wannan dai magana ce da za mu saka ta amala mu kuma koma kallon sauran batutuwan siyasa, inda muka ji ɗan takarar shugabancin ƙasar na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar Wazirin Adamawa na cewa idan har ya samu damar zama sabon shugaban Najeriya, to fa zai ba wa harkar ilimi muhimmancin gaske tare da ɗaukar matakan da za su ɗaga darajar fannin ta fuskoki da dama, musamman ƙara yawan kuɗaɗen da ake warewa fannin a cikin kasafin kuɗi. Wazirin Adamawa ya yi wannan lafazi ne a lokacin da yake amsa tambayoyi a tattaunawar masu ruwa da tsaki ta 'yan takarar shugabancin ƙasa da kafar talabijin ta Channels ta shirya a birnin tarayya Abuja. Yana mai cewa matsalolin ilimi da ake gani a yanzu, musamman tsakanin ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU da gwamnatin tarayya, za su kawo ƙarshe, kuma a ƙarƙashin kulawarsa a matsayin sabon shugaban ƙasa zai biya dukkanin malaman jami'o'in kuɗaɗen albashin da suke bin gwamnati. Ɗan takara Atiku ya ƙara da cewa mafi yawanci kuɗaɗen da gwamnati ke warewa a wannan ɓangare ba sa zuwa wajen jami'o'i kai tsaye, sai sun bi ta hannun wasu hukumomi na jami'an gwamnatin da sai abin da suka ga dama suke ba wa jami'o'i. A ganin sa, me yasa ba za a sauya salo ba, dukkanin haƙoƙi da suke zama mallakin jami'o'i a ba su abin su kai tsaye mana? To ni idan na samu dama ta zama sabon shugaban ƙasa, dole zan canja wannan tsari, a cewar ɗan takarar shugabancin ƙasar nan na PDP Atiku Abubakar Wazirin Adamawa. Sai dai kuma yana wannan lafazi ne a gabar da rikicin cikin gida a jam'iyyarsa ta PDP ke ci gaba da ɗaukar hankali, sakamakon yadda har yanzu tsugunna ta ki karewa, duk kuwa da ikirarin wasu kusoshin jam'iyyar na cewa nan kusa za a kawo ƙarshen wannan takun saƙa, domin wata sabuwar wutar wannan rikici tana ƙara kunnuwa ne bayan da kusoshin kwamitin yaƙin neman zaɓe ke neman haɗin kan gwamnonin G5 ɗin nan masu amsa sunan 'yan aware da ke da ra'ayin riƙau, waɗanda suka raɗa wa kansu suna Integrity Group. Ganawar da aka yi tsakanin gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal da ke zama babban daraktan kwamitin yaƙin neman zaɓen Atiku da kuma gwamnan jihar Benue Samuel Ortom, wasu na cewa ta bar baya da ƙura, a yayin da wasu kuma ke cewa akwai sirrin ƙarƙashin ƙasa da ba lallai a sani ba kan batun tasirin kowane mai kumbar susa a wannan tawaga, in dai ana magana ne akan buƙata. To amma gwamna Ortom, bayan kammala tattaunawa da Tambuwal, ya ce ya yi masa maraba a matsayin wanda suke rawa da bazar jam'iyya guda, amma fa shugabancin PDP ya gaza, kuma zai yi wahala jam'iyyar ta iya shawo kan waɗannan matsaloli, tunda an daɗe ana ruwa ƙasa tana shanyewa, wanda hakan ke gwada cewa nasarar Atiku da haɗin kan abokanan hamayyar cikin gida tana ƙasa ne tana dabo. Shi kansa gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike ya ce bai ga amfanin baɗi ba rai ba, ma'ana bai ga dalilin da zai sa a ce mulki ya bar hannun Bafulatani kuma ɗan arewa, sannan ya sake komawa hannun wani Bafulatani ɗan arewa ba. In dai za su kalli batun a matsayin matsalar yanki, daidai yake da cin zarafi gare su mutanen kudu su sake karɓar mutumin arewa a matsayin sabon shugaba bayan Muhammadu Buhari ya gama.
Don haka babu dalilin da zai sa su mara wa ɗan takarar jam'iyyarsu baya, kuma sun ƙalubalanci jam'iyyarsu matan da daɗewa sakamakon miƙa tikitin takarar ga ɗan arewa. Jaridar The Sun ta rawaito Wike na ƙara bayyana cewa da ake ta kace na ce akan batun tikitin takarar musulmi da musulmi da APC ta yi, shi bai ga wani abin kace na ce ba, kuma wannan bai kamata ya zama dalili na ci gaba da zaman mulki a arewacin Najeriya ba. Wanda wannan kalamai na Wike ya janyo fassara kala-kala daga wasu 'yan siyasar, sana masu hasashen cewa watakil ta ƙarƙashin ƙasa zai yi wa ɗan takarar APC Tinubu aiki ne idan lokacin zaɓe ya zo. Wannan kuwa shine ma'auni na gane inda bakin zai karkata daga ɓangare na batun samun nasara ga wani ɗan takara cikin waɗannan jam'iyyu da muke da su. Amma kafin hakan, 'yan siyasa a ƙasa suna ci gaba da ayyuka na yaɗa manufa da neman ƙarin magoya baya. Kuma idan ba a manta ba, ƙungiyar nan ta Gobe ta Allah ce Santurakin Dutse cikin jam'iyyar PDP Jigawa tana karɓar 'ya'yan wasu jam'iyyun da suke sauya sheƙa, har ma muka ji shugaban jam'iyyar AA, wato Action Alliance, a Kazaure, Sani Hassan Faga, na bayyana dalilai da suka sanya shi da wasu mabiya suka sauya sheƙa suka dawo jam'iyyar PDP.
Shugaban wannan ƙungiya ta Gobe ta Allah min Indalla, nauyin da yake ɗauka na jam'iyyar PDP, wanda ko Mustapha na jihar Jigawa ko ba Jigawa, in dai Indalla na jihar Jigawa, to kamar Mustapha Sule Lamido ne yake Jigawa, domin yadda yake ɗaukar nauyin jam'iyyar kamar shine kawo ta. To wannan mutumin babu abin da jam'iyyar PDP za ta saka mai sai dai ta mai addu'a da fatan alheri, domin shine PDP a jihar Jigawa. Kana cire Mustapha ɗan takarar gona, ka cire baban Hito, Indalla zaka sako, domin duk inda zaka ji an yi wani movement a jihar Jigawa, zaka ji an ce Indalla ne. Idan mota ce, Indalla; in sifiko ne, Indalla; in bana ce, Indalla; in fasa ce, Indalla. Yasa muka yi dandaro mu yan wannan jam'iyya na Action Alliance da mu zo mu goyi bayan Indalla akan wannan gaci da yake so na kai na Gobe ta Allah, a tabbatar da Mustapha Sule Lamido shine gonan gobe a jihar Jigawa da yadda Allah.
Kammala jawabin Sani Hassan Faga ɗin, sai shi ma Alhaji Adamu Indallahi Harbo Sabuwa ke bayyana irin riƙon da za su yi wa dukkanin waɗanda suke karɓa a cikin wannan tafiya tasu, da cewa za su gane cewa yau ta fi jiya amfani a gare su.
Kun tabbatar da cewa za mu riƙe ku amana kuma za a muku adalci. Shi isa kuka ga za ku bar tsohuwar tafiyar ku da kuke, ku dawo sabuwa, sakamakon a waccan tsohuwar ga halin da aka cilla mutane. Kun ba da gudunmawa 100% kuma an ba wa al'ummar yanki da mutanen da ku gaba ɗaya kunya. Ba ku yi ƙasa a gwiwa ba kuma kuka ƙara bazama kan cewa shi dama duk mai nema haka ne, sai ya tashi ya nema kuma sai Allah ya taimake shi. Kuka ƙara lalubo wannan channel, ma'ana wannan hanyar da za ta kai al'ummar wannan yanki gaci, kuma aka ɗauko amana aka ba mu, to za mu riƙe amana kuma za mu ɗauka da mu da ku duk abu ɗaya ne a ƙarƙashin jam'iyyar PDP mai alamar laima.
Adamu Indallahi Harbo Sabuwa kenan, shugaban ƙungiyar Gobe ta Allah ce Santurakin Dutse a jam'iyyar PDP jihar Jigawa. Sai dai kuma suna wannan motsi ne a gabar da su ma jam'iyyar APC ke samun masu yi mata hidima, domin a yayin wani taron fahimtar juna da aka yi a garin Sule Tankarkar na ƙungiyar Tankarkar Political Forum, mun ji dattijan ƙungiya Malam Mas'udu Albasu na bayyana cewa da haɗin kansu ne za a kai ga gaci muddin aka ajiye gutsuru tsoma da bawa 'yan adawa ƙofa a gefe guda.
Wannan ƙungiyar tamu, abinda muke so mu tabbatarwa da mutane, muna nan a cikin jam'iyyar APC daga sama har ƙasa, kuma muna gaya wa mutane a ba mutane haƙuri a zo a yi jam'iyyar APC tun daga sama har ƙasa. Mu san ina muka nufa, ya za mu yi da mutanen da muke da su a cikin ƙungiyar nan, yan jita-jita da ake a gefe, ya za mu yi mai maganin ta. Duk wanda ya zo nan a zaman wakili yake. Sauran membobinmu na gida, idan an je za mu sake isan musu da sako cewar APC daga sama har ƙasa za mu yi. Duk kuma wanda ya ce zai je ya ce wani abu, ya je ya ce. Ba mu ba, su Tinubu da sauran mate na takara ma, su ma a junansu ana yin irin wannan. A ce wane ya fita daga nan ya koma can, wane ba zai yi kaza ba, wane kaza yake yi. Siyasa baka raba ta da wannan gaskiya. Kowa ya tsaya ya yi jam'iyyar APC tun daga sama har ƙasa.
Malam Mas'ud Muhammad Albasu kenan, dattijan ƙungiyar Sule Tankarkar Political Forum a jihar Jigawa. Bahaushe dai na cewa dan riba ake kowane irin kasuwanci, kowane motsi na siyasa ma mabiya sukan ƙirga riba ko aka santa. Wannan tunani ya sanya matasan GRA a birnin Kano kafa wata ƙungiya domin nema wa kansu makoma daga masu mulkin siyasa, kamar yadda Abdullahi Ahmad ke shaida wa duniya.
Kungiya tana da wakilci a kowanne guri, daga nan Sokoto zuwa ƙarshen Sokoto, daga gidan Dan Hausa, Commissioner Road, to duk wannan mutanen muna da sanayya da su. Yan siyasa suna ce mana wai ba wani aiki a GRA da ake yi, ba su da buƙatar wani aiki. To gaskiya ba haka bane. Mu da muke zaune a cikin unguwar, mu muka san matsalolin unguwar, suna da matsaloli da yawa. Kuma in ka ce ba su da wannan, to akwai ƴaƴanmu da ƙannanmu wanda cewa su waɗannan duk wani karatu da kake tunani yaran sun yi shi. Yanzu ba ruwanmu da maganar jam'iyya. Duk wanda ya zo ya faɗa mana da zai mana, in mun agreement da shi, muna da lauyoyinmu da komai zami, to shi zamu zaɓa. Ba ruwanmu da cewa ɗan babban jam'iyya ko ƙaramar jam'iyya, domin a lokacin baya da wannan lokacin, tun daga kan kamsila har zuwa saman su, ba wanda ya mana aiki, sai a ce a ƙarƙashin gwamna muke. Kuma duk ɗan siyasar da zai zo sai ya zo ya mana cewar zai zo mu zaɓe shi kenan, in muka zaɓe sai ya tafi. Tun daga 2003 muke zaɓe a nan gurin zuwa yanzu ba za a samu mutum 2000 ko sama da haka, saboda duk akwatuna a gaban mu ake ƙirga su.
Abdullahi Ahmad kenan, lakabin Malam Audu garin nan, daga ƙungiyar Protocol Project Chapter. A yayin da suke kokawa da rashin gani a ƙasa, shi kuwa ɗan takarar sanatan Kano ta tsakiya a jam'iyyar APC, Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, na ci gaba da kai taimako makarantun Islamiyu, wanda muka jiyo jakadansa Yahaya Adamu Garin Ali a makarantar Islamiyya ta Ma'ahad Sheikh Abubakar Mai Jalalaini Ƙofar Mazugal yana miƙa tallafin AA Zaura gabar da suke saukar karatun Alƙur'ani mai girma.
Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya umarce ni da na wakilce shi a wajen bikin saukan karatun Alkur'ani mai girma a wannan makaranta. Ya ba da gudunmawansa na kuɗi ₦250,000 ga wannan makaranta ta Ma'ahad Sheikh Abubakar Mai Jalalaini da ke Ƙofar Mazugal. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara arziki a cikin wannan arziki da Allah ya masa. Kasuwancinsa Allah ya sa albarka a ciki. Masu neman shi da sharri, Allah mayar musu da sharrinsu kansu. Allah kuma ya bashi sa'a, ya bashi nasara a wannan zaɓe da za a yi, wanda ya tsaya a matsayin ɗan takara na sanata a Kano ta Tsakiya.
Kammala jawabin Yahaya Adamu Garin Alin, sai shi ma shugaban makarantar, wato Malam Abubakar Mai Jalalaini, ya fara jawabin godiya.
A iya tunani na, wallahi duk gudunmawar da ike bayarwa ɗauka ne akan kujerar iki. Ashe yanzu ake neman kujerar sanatan Kano ta Tsakiya, kuma ike ƙoƙarin taimakawa addinin Musulunci ta irin waɗannan gurare daban-daban. To muna masa fatan alkhairi a bisa wannan kujera da ike nema, Ubangiji Allah ya tabbatar masa. Saboda haka kuma kiran da nake, mu sa abin a zuciyarmu kuma mu fuskanci Allah da cewar mun ɗau alkawari akan mu, to bi taimar addu'a a cikin neman da ike yi, Ubangiji Allah ya sa masa albarka. Arzikin da Allah imar kar ya tsaye da shi akan sai zarta hakan zuri'arsa. Mahassadan da ake jin maganganunsu da irin abubuwan da suke shiryawa, muna masa fatan alkhairi, kuma duk wanda isa shi a gaba da zimmar cewar dan ya cutar da shi, to Ubangiji Allah ya mana maganinsa.
Malam Abubakar Ibrahim Mai Jalalaini. Da yake batun yana da alaƙa da neman takarar sanatan Kano ta tsakiya, yanzu bari mu ji Ibrahim Mu'azzam Sanata, wanda ke ci gaba da yin murna da irin nasarar da ta fara kwankwasa musu ƙofa wajen tabbatuwar nasarar Sanata Rufa'i Sani Hanga kenan a matsayin sanatan Kano ta tsakiya cikin jam'iyyar NNPP babban zaɓe mai zuwa.
Rufa'i Sani Hangan nan a lokacin da ya sanata shine mutumin da ya samar da kasuwar duniya ta Faniso, shine mutumin da ya zamto sanatan farko a arewacin Najeriya wanda ya ibi 'yan arewa daga Kano ya kai su Lagos suka je suka koyi sana'ar gyaran waya. Wannan ya zamto sanadiyar kafuwar kasuwar GSM a Kano, kuma abin ya fantsama har zuwa arewacin Najeriya. Ashe zaɓar Rufa'i zaɓe ne na kasuwanci, zaɓe ne na bunƙasar ci gaba, ko muna taya shi murna matsayin sanatan farko da zai je da ƙuri'a mafi rinjaye majalisar dattijai.
To amma ana ganin cewa jam'iyya mai mulki za ta iya baku ruwa, tunda kamar ba kuma shirya ba a cikin yadda siyasa take tafiya.
Haba Alhaji, daraktan mu fa a wannan 2023 shine Gwani Ali Haruna Makoda. A waccan shekarar da ta gabata dan Gwani ne ya jagoranci mu. Daga yanzu mutanen Kano ba za mu ƙara zaɓar mutum ba sai ya nuna mana irin salon siyasar ci gaba da muke gani a duniya. Abba Kabiru Yusuf da NNPP sun zo da shi, kuma ga Ali Haruna Makoda yana tuka motar, da izinin Allah sai mun dangana.
Matashi Ibrahim Mu'azzam Sanata kenan daga jam'iyyar NNPP a jihar Kano. Duka dai kan lamarin jam'iyyar ta NNPP kuma a yankin Kano ta Kudu, shi ma Lawan na Ama gyaran ya daga APC ya leko yana faɗin cewa sun gamsu da nagartar wasu 'yan takararsu, amma fa a Kano ta Kudu sun sadaukar da wannan kujera ta APC tare da umarnin a zaɓi Honorable Kawu Sumaila idan lokaci ya yi.
Mu 'yan jam'iyyar APC mun ba da umarni ai garo ai gawuna, mutane ne masu mutunci. To don haka Muke so mu ma 'yan jam'iyyar APC mu tallata mai mutunci irin su Darhaman Suleiman Kawu Sumaila, saboda rashin sa ne ya haifar mana duk matsalolin da muke.
To wannan ku anya ba ungule da kan zabo bane? Ya kana jam'iyyar PDP kana tallata 'yan takarar ka, zaka ce a yi dan takarar wata jam'iyyar a wani gurin?
Yanzu duk inda mai mutunci yake sai an tallata shi. Don haka rashin Kawu a jam'iyyar APC shi ya haifar mana da waɗannan.
Ya za ka yi da ɗan takarar ka na sanatan Kano ta Kudu?
To don haka muka sadaukar da wannan kujerar. Duk ɗan jam'iyyar APC na Kano ta Kudu mun bashi umarni i zaɓi Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila a jam'iyyar NFP.
To ko kai ma APC kundin kazan kashe?
Ba wani kundin kaza, ai ina garo ina gawuna.
Lawan Na'ama gyaran ya kenan, ɗan jam'iyyar APC a jihar Kano. Ita kuwa takarar sanatan Kano ta Arewa, da alama an fara fuskantar ƙalubale daga wasu ƙungiyoyi da suke tallata takarar Sanata Barau Jibrin Maliya na APC. Domin a makon jiya akwai kalaman shugaban ƙungiyar Kano ta Arewa an samu mafita, wanda yake nuna cewa Barau ɗin fa a yanzu yana da lam'a. Sai dai kuma wasu cikin mambobin wannan ƙungiya tuni sun fara ɗaukar matakin tsige shi tare da barranta kansu da waɗannan kalamai da ya yi, kamar yadda Abdul Jalal Shu'aibu ke shaida wa duniya.
Shi wannan shugaban da izo yi magana, ya yi magana ne a raɗin kansa, domin ya saba zuban mana da wannan mutuncin ta ƙungiyar mu. Shi isa kullum yake ta kawo mana matsaloli ciki wanda ba ma so. Daga ƙarshe ina so in tabbatar da mutane cewar abin da iriga ya yi a raɗin kansa ne, kuma yana da wasu abubuwa waɗanda suke na nufaka a cikin ransa da ba muka kasa ganowa, domin har a maganganunsa yana maganar cewa wai za su yi wani ɗan takara. Wani ɗan takarar nan kowa ya riga ya san ba quality gare ba. Waye wani babba? Ana maganar sanata mai kawo alkhairi, hanyoyi, likitoci da ake samu sababbi ta ƙarƙashinsa, ma'aikata. Mun barranta da shi, mun barranta da tsarin da izo da shi.
Abdul Shu'aibu Kabo kenan, sakataren ƙungiyar Kano ta Arewa an samu mafita. Sai dai kuma da alama gumu ta yi gumu, domin shi Ibrahim Sani unguwar Tudu Gwarzo ya zo da kalaman lashe amai game da wancan lafazi da ya yi a baya kan Sanata Barau Jibrin Maliya.
Abin da na zo na cewa mai girma sanata, na ce mai girma sanata ya je ya durƙusa ya ba gwamna haƙuri, ya ce kuma ya jagorance shi ya kai shi wajen Murtala Sule Garo. Abin da na ce ya kai shi wajen Murtala Sule Garo, ya yi kuka ya nemi afuwa cewa a bashi takara. To wannan abin da na yi na janye, na yi amai kuma na lashe, sakamakon shi zaman lafiya ya fi komai. Na yi bincike daga baya na ga shi dan adam cewa shi ajizi ne, tuntuɓan harshe. Na yi bincike na ga hakan ba daidai ba ne, shi sa na dawo na lashe amai na.
Za a iya cewa ka ci kishin kishin na da a bakin wani, shi isa ka zo ka ɗorar da wancan magana, ko kuma a'a, kai ne kawai ka kirkira ka faɗa?
A ba wani abu ne, kawai siyasa ce. Ina fatan iyalan Sanata Barau Jibrin Maliya da yaransa, ina fatan su ma wannan abin za su yafe mana sakamakon wannan tuntuɓan harshen da aka yi. Kuma harkar siyasa muna yi fatan alkhairi, kuma Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Matashi Ibrahim Sani unguwar Tudu Gwarzo, hamɓararren shugaban ƙungiyar Kano ta Arewa an samu mafita. Nan gaba kaɗan za mu je ga batun wasu kalamai da shugaban hukumar ilimin bai ɗaya ta jihar Kano Subeb ya yi dangane da batun yanka filaye da gine-ginen shaguna a makarantun jihar Kano. Amma kafin haka bari mu leƙa harabar taron nan da aka yi a Bukaba Barak na horon matasa 'yan asalin jihar Kano da suke son zama sabbin sojoji, wanda kwamishinan ma'aikatar ayyuka na musamman Kabiru Muhammad Taroni ya wakilci gwamna a makon jiyan, kuma shi ma shugaban hukumar ba da shawarwari ta Guidance and Counseling a Kano, wato Group Captain Muhammad Mahmud Kura, ya yi nasa tsokacin.
Mun zo da kwamishina na special duties daga ofishin gwamna, ya zo yi muku sannu da zuwa kuma i ƙara muku ƙarfin gwiwa. Ya ganku ya tabbatar waɗanda suka zo nan 'yan asalin jihar Kano ne. Ya zamana ko daga wacce local government kake, mu tabbatar namu ne kai. Idan Allah ya nufa aka gama lafiya, in kun yi nasara, duk wanda Allah ya da rabansa zai tafi. Wanda kaga bai tafi ba, to an ɗauki iya yadda ake zo, tunda dukkaninku mutum 1,500 ɗinnan da aka kirawo ba za a iya ɗauka duka ba. To a wajen medical ba akan ba a san ka bane, akan jikinka an samu matsala ko baka cancanta ba. Kada wani ice dan ban san wani ba, dan ba wanda ya tsaya min, dan 'yan siyasa ba su zo ba, ba haka bane. Aikin soja kyauta ake ɗauka, ba a biyan kuɗi.
Group Captain Muhammad Mahmud Kura kenan, shugaban hukumar horarwa da bada shawarwari ta jihar Kano, wato Guidance and Counseling Board. Idan muka leƙa yankin Sumaila kuwa, Suyidi Nasiru ziyara muka jiyo a wajen maulidin wata makarantar Islamiyya a yankin sa, gabar da ya zo wucewa kuma ya ga bai kamata ya kasa tsayawa tare da bayar da tasa gudunmawar ba.
Wannan makaranta da na zo shigewa na ga ana maulidi, makaranta ce mai mahimmanci. A matsayina na ɗan takarar majalisar jiha a ƙaramar hukumar Sumaila a jam'iyyar SDP mai alamar farin doki, na ba da gudunmawar ₦50,000 ga wannan makaranta. Za a sai Littattafai, a sai butoci, a sai shimfiɗa domin ci gaba da karatun Alƙur'ani a wannan makaranta mai muhimmanci. Allahu Akbar. Ku yi addu'a Allah ya bamu nasara a wannan zaɓe da yake tafe. Zan zo na gina makaranta domin yara su ci gaba da karatun Alƙur'ani da kuma haɗa ta da sola ta hasken wutar lantarki.
Honorable Suyudi Nasir Ziyara kenan, ɗan takarar Majalisar Dokokin Kano na jam'iyyar SDP a ƙaramar hukumar Sumaila. Yanzu sai mu dawo jihar Kano kuma mu yi duba ga matsalar ilimi da yadda wasu ke zargin ana kassara shi ta fuskar makomar goben yaranmu masu tasowa, dalilin yadda ake yanke-yanken filaye a jikin makarantun firamare da sakandare tare da gina shaguna. Cikin wata tattaunawa da Freedom Radio ta yi da shugaban hukumar ilimin bai ɗaya ta jihar Kano, Dr. Dallami Hayyo, ya ce suna iya ƙoƙarinsu wajen tsawatarwa ga dukkanin dillalan da ake haɗa kai da su wajen yin wannan aika-aika, amma wani abin yana neman ya fi ƙarfinsu in banda an samu hukumar ilimin bai ɗaya ta ƙasa ta shigo tsakani.
Da yawa mun gani muna dakatarwa sai wanda bamu samu ba, wasu kuma zaka samu already an riga kafin mu samu labari an riga an yi structures din. Amma gaskiya akwai matakan da muke tabi, kuma ita kanta hukumar ilimi ta ƙasa, UBEC kenan, to gaskiya akwai matakan da take bi yanzu a duk Najeriya ma akan irin wannan gine-ginen da ake a cikin makarantun firamare. To kaga abin ma yafi ƙarfin mu kenan.
Nan gaban ka samu dama za ka iya dakatar da abin gaba ɗaya kenan, wata dama babba ta zo gurinka?
Gaskiya da za a bani aron kujerar gwamna ta awa ɗaya, a ce an bani umarni in yi approving ko in rejecting abu ɗaya tak, a bani ita, billahi azimu, billahi azimu, billahi azimu, da na rushe duk wani gini da aka yi a primary school da junior secondary school wanda ba a kila su ba.
Dakta Ɗanlami Hayyo kenan, shugaban hukumar ilimin bai ɗaya ta jihar Kano, Subeb.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokanan aiki, Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu, Zulaihad Yusuf Aji da Umma Suleiman, Ibrahim Ishaq dan uwa Ranau da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.